Idan lokaci ya zagayo, mu ma sai mu zagayo da irin abin da lokaci ya zagayo. A yau muna 4 ga wata ne ko? 4 ga watan Almuharram. Don mai girma sarkin musulmi, Allah ta'ala ya kara masa lafiya, a ba da sanarwa cewa ranar Talata shine 1 ga wata ko? Laraba 2 ga wata, haka ne? Alhamis 3 ga wata. Yau ya zama nawa? 4 ga watan sama, watan da ake gani, in ya fito a gani, in ya ƙare a ji shiru. Watan Allah, watan Almuharram. Hudu ba za ta yi magana akan wannan. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukan mu. Wanda Allah ta'ala ya shirye da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi babu wanda yake iya shirye da shi. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kar ku yadda mutuwa ta same ku face kuna ainihin doron musulunci a matsayin musulmi. Bayan wannan, ya ku bayin Allah masu karamci, ku sani cewa lalle Ubangijinku Allah wasi'ul ata, Allah ta'ala mai yalwar kyauta ne, jazilul ihsani. Wato kyautatawar Allah tana da faɗi, tana da girma. Yana daga cikin falalar Allah da ihsaninsa da kuma hikimarsa tabaraka wa ta'ala, ya fifita wasu al'amura akan wasu. Bal Allah ya fifita wasu annabawa akan wasu. Akwai annabawa guda biyar da Allah ya kira su ulul azmi, wanda Allah ta'ala ya ambace su a cikin Alkur'ani, ya fifita su akan sauran annabawa da manzanni. A cikin su kuma Allah ya fifita manzanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe Allah yana fifita annabawa akan annabawa. Kuma Allah ta'ala yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Allah ya ce waɗannan su ne manzanni wanda muka aiko, amma mun fifita wasu akan wasu. Ya ce wa kallama Allahu Musa taklima. Kuma Annabi Musa yana daga cikin ulul azmi, amma gaba ɗaya mafi girma cikinsu shine manzanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan mu cikin mutane Allah yana fifita wasu akan wasu. Allah ta'ala ya ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din. Ka duba ka gani yadda muka fifita sashi akan sashi. Wani Allah ya bashi dukiya fiye da wani, wani Allah ya bashi ilimi fiye da wani, wani Allah ya bashi lafiya fiye da wani, wani Allah ya bashi abin da ya bashi fiye da waninsa. Allah ta'ala yake cewa waɗannan su ne wato fifitawa da muka yi wa bayi, wasu mun fifita su akan wasu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana keɓe wasu al'amura da falala, yakan keɓe wasu mutane da falala, ko ya keɓe wani lokaci da falala, kamar yadda Allah ya keɓe wannan wata na Almuharram, domin wata ne mai girma, watan ɗaya daga cikin jeren giyan watannin musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna iddata shuhuru inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Yawan watanni a wurin Allah, jeren giyan watanni a wurin Allah wata 12 ne, wata 12 wanda Allah ya ambata cikin Ƙur'ani. Sai yake cewa minha arba'atun hurum, daga ciki akwai guda huɗu masu alfarma wanda Allah ta'ala ya hana hatta yaƙi a ciki. Wato ko da ana yaƙi, idan wannan wata na Almuharram ya zo sai a dakata don a tsagaita zubar da jini, wato a samu sauƙi. Allah ta'ala ya yi ainihin wannan tsawatawa. An samu hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa as-sanatu 12 shaharan, shekara watanni 12 ne a shekara guda. Daga ciki akwai watanni huɗu masu alfarma, salafatun mutawaliyat, guda uku a jere, su ne Zulqa'ada, Zulhijja da Almuharram wanda muke ciki, wa Rajab, da kuma watan Rajab, wato shine wata na bakwai kenan ko a cikin jeren giyan watannin musulunci. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 4406, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1679. Wato wannan wata da ake ce ma watan Almuharram, watan ɗaya a cikin jeren giyan watannin musulunci, wannan wata ablagu fil ismi wat tahrim min gairihi, shi kuma an fi samun zunubi, sannan an fi samun haramci fiye da waninsa. Wannan wata da kake gani, yadda idan kai sadaka a wannan wata ta fi lada, idan kai nafila a wannan watan ta fi lada, idan kai ibada ta fi lada, haka idan kai zunubi, zunubin ya fi zunubi zama zunubi. Ana ganewa ai.
Yauwa, zunubin da kake yi a wani wata ka samu sauƙi, to a wannan watan ba haka bane. Don Allah ta'ala ya tsawatar akan wannan wata da falalarsa da matsayinsa da girmansa. Wata ne da Allah ya haramta shi a zubar da jini, Allah ya haramta a aikata wani mummuna a cikin wannan wata. So don haka shine ablagu fil ismi. Don haka nan Allah ta'ala ce fala tazlimu fihinna anfusakum, waɗannan watanni kar ku zalunci kanku a ciki. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ikhtassa min zalika arba'ata ashhurin, Allah ya ware wasu watanni guda huɗu ya sanya su haramun, ya girmama haramcinsu, ya sanya zunubi a ciki ya fi girma, wal amalu salihu wal ajru azam, aikin ƙwarai da aikin lada kuma ya fi girma, lada ta fi girma, zunubi ya fi girma. Allah ya tsare mu daga zunubi. Wannan wata na Almuharram, watan ɗaya, yana da wasu falaloli da yake da su, yana da wasu mazaya, wasu abubuwa da yake banta da su, suna da yawa. Daga ciki akwai hurmatu shaharin lahi, wato Allah ya haramta watan kamar yadda ya ce min ha arba'atun hurum. Na biyu, al-iktharu min siyamin nafila, ana so a wannan wata a yawaita azumin nafila tun daga 1 ga watan har zuwa 29 ko 30. Mutum ya yawaita azumin nafila, musamman Litinin da Alhamis, musamman ainihin wato waɗannan ranaku guda biyu. Idan ka samu dama ka ƙara fiye da haka nan. An samu hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalu siyami ba'da Ramadan shaharullahi Muharram. Duk wani azumi da za ka yi bayan Ramadana, babu azumin da za ka yi ka samu lada irin wannan wata na Almuharram, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ga yanan cikin Muslim, hadisi na 1163. Haka nan ya zo cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2429, kamar yadda zo cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 1117. Wannan wata na Almuharram an sanya masa suna shaharullahi, shi kadai ne wata cikin watanni 12 da ake ce ma watan Allah. Hatta Ramadan ba cewa shaharullahi, amma Almuharram ana kiransa shaharullahi, wato watan Allah mai alfarma. Abu na uku, wato a cikin wannan wata ne ake da azumin Ashura da kuma Tasu'a. Wato idan ranar 9 da 10 ya zo, azumi ake yi a matsayin ibada da istighfari da nafila, ba sanya baƙaƙen kaya ana yawo a titi ba. Wannan ba addinin musulunci ba ne. Ana ganewa? Kana zaune a kasuwanka kana azumi, kana zaune a gidanka, ana ganewa? A gidanka kana zaune, wato kana azuminka a cikin gidanka, kana azuminka a kasuwarka, kana azuminka a ainihin ofishinka, a duk inda kake. Ba a ce in ranar ta zagayo ba a sanya baƙaƙen kaya ba, a ci gaba da yin yawo a tituna kamar yadda dai makiya Allah suke. Allah ya tsare mu. An samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho garin Madina, sai ainihin ya tarar da Yahudawa suna yin azumin ranar 10 ga wata. Annabi ya tambaye su ya ce menene kuke yi? Ku bani labari, wace rana ce wannan? Suka ce haza yawmun salihun, wannan rana ce, wato rana ce salihun, rana ce mai girma mai daraja a wurinmu. Haza yawmun najjallahu bani Isra'ila min aduwwihim, a wannan rana ce Allah ya kuɓutar da banu Isra'ila daga maƙiyinsu Fir'auna. Wannan dalili ya sa fasamahu Musa, Annabi Musa ya yi azumin wannan rana. Sannan kuma a wata riwaya fasamahu Musa shukuran lillahi ta'ala, Annabi Musa ya yi azumin ranar Ashura, ran 10 ga wata kenan, saboda ya gode wa Allah akan nasarar da ya bashi akan Fir'auna. Domin Fir'auna ya riga ya yi ƙarfin da ma bai iya karya shi sai dai Allah. Don haka ma idan Annabi Musa ya gaya wa mutanensa cewa Allah zai karya Fir'auna, sai su yi dariya, duk da sun yi imani, amma sai su yi dariya, suna ganin kai Fir'auna ba mai iya karya Fir'auna. Amma da Allah ya kawo lokacin karyewar shi, bai karye ba, ya karye. Addu'a ba wasa bace, sai ya karye. Annabi Musa yana yin azumi a wannan rana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ana ahaqqu bi Musa minkum, ni na fi ku cancanta da ɗan uwana Musa, na fi ku cancanta da shi. Saboda me? Saboda ni annabi ne, shi annabi ne, kuma asali zuriyar mu ɗaya ne, kuma shi manzo ne, ni manzo ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni na fi cancanta in markara, ni ma in yi azumin Ashura saboda godewa Allah. Annabi ya ci gaba da yi wa amara bi siyamihi, kuma ya umarni a yi azumi. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 2004. Ashe mai annabi ya ce a yi ranar 10 ga wata, ranar Ashura, azumi, ba yawo da baƙaƙen kaya ba. Ana ganewa? Azumi annabi ya ce a yi. Don haka in kana so ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ranar 10 ga wata sai ka yi azumi. Shine ibadar da annabi ya karantar da mu. Amma yawo a titi kana zagin wasu mutanen da baka ma san su ba, ni ma ban san su ba. Mutum na yawo a titi yana cewa Allah ya tsine Banu Umayya. Mutum na yawo a titi yana Allah ya tsine Banu Umayya. Kaga wannan bata ne. Banu Umayya da suke zagi fa, wallahi dalilin su muke musulunci, dan su suka kawo musulunci Afirka. Ana ganewa? Shin waɗanda suka tadda iyayenmu suna maguzawa suka musuluntar da su, don Allah addu'a suka cancanta a wurinmu ko zagi? Saboda Allah. Mutanen da suka baro inda suke suka shigo inda muke suka musuluntar da iyayenmu, yau gashi albarkacin wannan muwa muna musulunci. Tsakaninmu da su sai dai Allah ya saka da alkhairi. Kuskuren da suka yi Allah ya yafe musu, daidai da suka yi Allah ya karɓa. Amma mu annabi bai koya mana zagin mutane ba, ko da sun mana laifi mu ta dirka musu zagi, annabi bai koyar da mu haka ba. Abin da ya koyar da mu shine ibada da nema wa na gaba gafara, kamar yadda nassin Qur'ani ya nuna. Su don haka Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranan 10 ga wata shine Ashura, wanda ya azumin, annabi ya ce ina sa ran Allah zai yafe masa laifin shekarar da ta wuce. Yanzu wannan shekarar da muka baro kwana 3 ko 4 da suka wuce, idan kai azumin ranar 10 ga wata, duk laifin da kai a shekarar Allah zai yafe maka. Ana ganewa? Ana sa ran Allah ya yafe ma gaba ɗaya, domin ka azumci mai rana ɗaya a shekara. Allah ya ba mu iko mu yi. Azumin na da mahimmanci, ka yi, ka sa iyali su yi, yara ma a sa su yi inda sun yi wayau, saboda su taso a kai, su saba a kai. Allah ta'ala muke roƙo da ya taimake mu. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1132, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6422. An samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce ma ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya taharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi illa hadha al-yawm. Ban taba ganin annabi yana azumin wata rana da ya fifita ta akan wata, kuma yake kirdado yana mai da hankali a wannan rana kar ta wuce shi irin wannan rana ta Ashura ba. Wani hadisi yake cewa ku saba ma Yahudawa, idan kun tashi za ku yi azumin ranar Ashura 10 ga wata, ku hada da Tasu'a 9 ga wata, dan su Yahudawa suna yin 10 kadai, ku ko musulmi ne kun saba ma Yahudu, sai ku yi ranar 9 da ranar yaushe, da ranar ainihin 10 ga wata, wato duk sai ku hada ku ainihin azumci shi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya azumin ranar 10 ga wata, ya yi umarni a azumce shi. Suka ce ya Rasulallah, rana ce fa da Nasara da Yahudu suke girmamawa. Sai annabi ya ce fa'iza kana al'amul muqbil, shekara mai zuwa in ta zagayo, sumnat tasi'a, mu za mu yi azumin ranar 9 mu saba musu. Yanzu muna yin na 10 kaɗai, amma shekara mai zuwa za mu yi hada ranar 10. Ai shekarar bata zagayo ba sai annabi ya koma ga Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Hadisin na cikin Muslim, hadisi na 1134, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2445, yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 757. Ya ku bayan Allah masu daraja, duk da cewa falalar al-Muharram a fili take, matsayinsa a musulunci ma a fili yake, Alƙur'ani ya tabbatar, sunna ta tabbatar. To amma duk da haka wasu mutane sun afka cikin bid'a, wato ita ce bid'a a tausi'atu alal ahli, bid'ar yalwata wa iyali. Bahaushe yake cewa cika ciki. Me ake cewa? Cika ciki. Ko ba haka ba? Duk wanda ya shekara 30 zuwa sama ya san wannan cika cikin da ake yi. Sai dai ko yara ƙanana ba su san wannan ba, saboda Allah ya taimake mu da da'awar sunna ta murƙushe wannan bid'a, alhamdulillah. Amma duk wanda yake da shekaru kamar 30 zuwa sama ya san wannan bid'a ta cika ciki. Kuma wanda suke wannan bid'a ta cika ciki sun kafa hujja ne da wani hadisi, suka ce wai annabi ya ce man wasa ala ahlihi yawma Ashura, wanda ya yalwata wa iyali, da baya cefane da nama yau sai kawo, da bai kawo kaji yau sai kawo, Ya yalwata wa iyalinsa, wato wasa Allahu alaihi tula sanatihi, Allah zai yalwata masa shekara gaba ɗaya. Wannan magana tana cikin Minhajus Sunna, juzi'i na 1, wato ya juzi'i na 8, shafi na 149. Wannan magana kadhibun ne ala rasul, wallahi ƙarya ce aka yi wa annabi, bai faɗa haka ba. Yana daga cikin hadisai maudu'ai. Shi ko hadisi maudu'i, malamai suka ce huwal kadhibul mukhtaliqu ala rasulillah, ita ce ƙaryar da aka ƙirƙira da rana tsaka aka jingina ta ga annabi. Da haka annabi bai ce wanda yayi kaza za a yi mai, annabi bai faɗa haka ba. Ana ganewa? Magana cika ciki ba shi, ba ya da asali. Allah ya sa mu gane. To sai kuma wata bid'a, bid'atul mutajara bi dima'il Husayn, waɗanda suka mai da jinin Husaini jikan manzan Allah a matsayin abin sana'a. Duk shekara sukan yi amfani da jininsa da aka zubar, aka kashe jikan manzan Allah da zalunci, sai su yi amfani da wannan dama suna amshe kuɗin bayan Allah. Idan mutum baya da ilimi sai a yi ta wasa da hankalinsa. Husaini Allah ya ƙara masa yadda an kashe shi, to sai wasu ke amfani da wannan suna bayyana baƙin ciki, suna mai da rana Ashura wai rana ce ta shu'umci. Wallahi ba rana ba ce ta shu'umci, rana ce mai kyau yauwa, amma in Allah ya ƙari ran wani a wannan rana haka Allah ya so, domin Allah ya rubuta ranar da bawa zai zo duniya da ranar da zai bar me, zai bar duniya. Ko ranar sallah ce, ko ranar azumi ne, ko ranar Ashura ne, ko ranar tasu'a ne, kowa na da ranar barin duniya jama'a. Ba kuma wanda ya sani sai Allah, ba wanda ya sani sai Allah. A wannan rana fadima'un tasil, za ga ana zubar da jini wa surakh, kana jin kuka. Ranar Ashura za ka ga 'yan shi'a suna kuka, an sa baƙaƙen kaya, hatta yaro ƙarami sai an ɗauki takobi an fasa jikinsa jini ya zuba. Wani irin zalunci ne, yaro bai san komi ba, ka ɗau takobi ka daɓa masa, ka ɗau wuƙa ka daɓa masa, bai ma san abin da kake magana ba, bai san abin da kake yi ba, kawai shi dai ka cuce shi, da ya ji zafi ya ƙyalla kuka, wai shi ma ya ba da jinin shi ga Husaini. Babba ya ɗauki takobi ya sara wa kansa. Ina hankali ga mutumin da zai ɗau takobi ya sara wa kansa? Don Allah, wanda baya musulunci ya gan mu jina-jina jina-jina, wannan ya fasa kansa jini na zuba, wannan ya fasa bayansa jini na zuba, wancan ya sari kirjinsa jini na zuba, jariri an yanka shi, jaririya an yanka ta. Don Allah zai sha'awan shiga wannan addinin? Ba zai sha'awan shiga addinin ba. Amma a wannan rana idan ya ga wannan fes fes amma yana azumi, wannan ma fes fes yana sallah, ko wannan fes fes yana istighfari, ya san addinin mu addinin tsafta ne, addinin mu addinin natsuwa ne. Don haka abin da 'yan shi'a suke yi rana Ashura na sanya baƙaƙen kaya, Kirista ne da Yahudawa suke sa baƙaƙen kaya idan an musu mutuwa. Amma mu musulmi in an mana mutuwa ba mu sa baƙar riga da sunan cewa muna gwada baƙin ciki. Kuma Allah ya hana mu koyi da Yahudawa, Allah ya hana mu koyi da Kirista. Don haka abin da 'yan shi'a suke ba musulunci ba ne. Kaga ana ihu, ana ƙara, ana yaga aljihu, mutum yana marin fuskarsa, yana ɗaukar kaca, yana dukan ainihin kafaɗansa, yana yin waƙe iri-iri, wai waƙe ne ake yi na ta'aziyyar Husaini. Ana samun ma'atim, kaga can mutum 20 30 sun taru, wai yau Ashura suna zaman makokin Husaini. Wa ma ya san da kai? Kaji suna kiraye-kiraye a zo a kawo taimako ga Husaini. Husaini ya rasu, ya koma ga Allah, yana kwance a kabarinsa. Suna faɗin maganganu, suna yawo, suna zagin Banu Umayya. Kai mashahidu makaruha, yanayi ne abin kyama wanda shi'a suke yi da ainihin goyon bayan irin su majusawa kamar ƙasan Iran da sauransu. Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrinsu. Duk mutumin da ya riga ya mutu, ya riga ya mutu. Wanda ya je kabarin Dan Fodiyo ya ce Dan Fodiyo a bani haihuwa, wallahi ya yi a banza. Wanda ya je kabarin Husaini ya ce a bani haihuwa, shi ma ya a banza. Ba mai bada haihuwa sai wa? Sai Allah. Ba mai bada arziki sai wa? Sai Allah. Ba mai bada lafiya sai wa? Sai Allah. Allah ta'ala ya ce wallazina tad'una min dunillah, wayanda kuke kira ba Allah ba, ma yamlikuna min qitmir, ko dan bawon dabino ba su da shi. Allah ta'ala ya ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum, kiransu da kuke, Husaini da kuke kira na kabari, ya Husaini, ya Husaini, Allah ya ce la yasma'u du'aakum, wallahi ba sa jin ku. Wa in sami'u, in ma sun ji, Allah ya ce mastajabu lakum, ba su da ikon su amsa muku wannan kira, ba zai yiwu ba, buƙatar ku wallahi ba za su iya biya ba. Walau sami'u, Allah ce ko da sun ji, mastajabu lakum, ba za su iya karɓa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar lahira za su ce a'a, ni ban sa ku ba.
Husaini zai gaya muku bai sa ku ba. Dan Fodiyo zai ce bai sa ka ka zo kabarin sa kana neman haihuwa ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Shi yasa cikin Suratul Ahqaf Allah ya ce wa man adallu, wa ya fi bacewa, mimman yad'u min dunillah, irin wanda yake kiran wani ba Allah ba. Ba mutumin da ya fi bacewa irin wanda yake gayyata wani wanda ba Allah ba a wajen neman taimako. Duk wanda ya zo faɗuwa cewa zai yi inna lillahi, ba zai kira sunan wani ba. Allazina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine nassin Qur'ani. Amma ka zo kana ihu kana kiran wani malami, kana ihu kana kiran wani mutum, kana ihu kana wannan, ba zai taimake ka ba. Abubuwan da Shi'a suke, in kuna kallon social media za ka ga an taru mutane jina-jina, wasu kuma su hura wuta ana bin cikin wuta ana wucewa. Wai duka wannan ana yi ne don Husaini. Bayan Allah ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aika ka ba sai dan ka zama tausayi ga bayi. Wani irin addini ne zai ce a sa garwashin wuta a zo ana bi cikin shi? Wallahi ba musulunci ba ne jama'a. Duk inda ka ga wahala ba musulunci ba ne. Wannan juma'ar da muke ba juma'a bace. Yau idan da ruwa zai zo sai aka ce mu yi sallah a gida. Idan ana yaƙi akwai tsoro, mu yi sallah a gida. Idan wani yana bin ka bashi zai ci maka mutunci, sai aka ce kar ka je masallacin, kai sallah a gida. Wannan ba sauƙi ba ne? Saboda addini menene? Sauƙi ne. Duk abin da kaga ana yanka jiki, shi yasa Shi'a daban musulunci daban. Wato da Shi'a da musulunci kamar nisan sama da ƙasa, kamar nisan gabas da yamma, ba za su taɓa haɗuwa ba. Ana musulunci, Shi'a suna wani addini daban. Shine addinin ihu, addinin ƙara, addinin zage-zage, addinin baƙaƙen kaya. Mafi yawa abin da suke faɗi wallahi ƙarya ne, bai da asali a addini. Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin Shi'a. Allah ta'ala yake cewa wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laysa minna man latamal hudud, wanda ya tamarin fiskarsa wai dan an mai mutuwa ko dan wani bala'i ya same shi, Annabi ya ce bai tare da mu ranar tashin alkiyama. Wa shaqqal jiyub, wanda yake yaga aljihunsa dan wata damuwa ta same shi, Annabi ya ce bai tare da ni. Wa da'a bi da'awal jahiliya, wanda yake kuka irin na jahiliya, Annabi ya ce bai tare da mu. A wani hadisi, wanda ya aikata wani aiki wanda ba mu sa shi ba, bai da lada, an maida masa aikin. Don haka nan ana amfani da mutuwar Husaini. Tabbas Husaini an kashe shi, kuma kashe Husaini masifa ce a cikin al'ummar musulmi, a ce an kashe jikan Annabi. Aka ga wannan masifa ce sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Shi'a sun yi amfani da duk hanyar da za su yi amfani da ita su mai da matsalar ta zama mai girma fiye da yadda take. Domin daga ciki Husaini ba ruwan shi da abin da suke yi. Misali, Umar ɗan Khattabi ba kashe shi aka yi ba, yana sallah aka daba masa wuka. Me yasa ba a yin ranar Umar, ranar bakin cikin Umar? Ko shi ba kashe shi aka yi ba? Shi ba sahabin Annabi ba ne? Wani zai ce a to ai Umar ba dan uwan Annabi ba ne. To shi baban Husainin, Aliyu dan Abi Talib, ba kashe shi aka yi a masallaci ba? Daba mar wuka aka yana ba da sallah asuba. Aliyu dan Abi Talib baban Husainin kashe shi aka yi. Shi mai yasa ba a ranar bakin cikin sa sai ranar bakin cikin Husaini? Alhassan dan Aliyu shi ma kashe shi aka yi da guba, dan uwan Husaini, shi ma guba aka samar ya ce mutu. Me yasa ba a ranar bakin cikin sa? Ashe kaga tunda aka liƙe da Husaini akwai abin da ake nufi. Allah ya tsare mu daga biɗa. Allah ta'ala ya tsare mu daga biɗa. Shi yasa Allah ya ce am lahum shuraka'u, ko suna da wasu ne wanda suka tsaya musu, wasu malamai, shara'u lahum min addini, wanda suka tsaro musu addini sabanin na Annabi Muhammad, ko suna da shi ne malam ya azan bihillah, wanda Allah bai ba da izini a yi ba. To Allah ta'ala ya tsare mu. Don haka Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kansa, yake cewa shedan ya wato ya batar da mutane kala biyu. Akwai mutanen da suke farin ciki in ranar 10 ga wata ta zo, su suna farin ciki ne an kashe Husaini, za su yi abinci su yalwata wa iyalinsu don suna farin ciki da wannan rana. Su kuma Shi'a suna bakin ciki. To mu ba ma cikin masu farin ciki da kashe jikan Annabi, kuma ba ma yin bakin ciki irin na bida'a. Muna nan tsaka-tsakiya yadda magabata suke. Ba za mu yi wani abu ba sai Alkur'ani ya ce, ba za mu bar wani abu ba sai idan sunna ta karantar da mu. Idan ba haka ba, mun tsaya inda Allah ya tsaye da mu. Don haka yan uwa, wannan shine ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da za a kula da shi wannan sabuwar shekara da muka shiga ta 1443. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ita ce mafi alkhairi cikin rayuwarmu. Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi a cikinta. Muna roƙon Allah ta'ala yadda muka ga farkon ta lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen ta lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu da dukkan alkhairi.
Waɗanda suka riga mu komawa ga Allah a waccan shekara ta gabata da sauran shekaru, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Waɗanda muke da rayuwa, muna roƙon Allah ta'ala ya mana arzikin cikawa da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.